Haka kika ce? To shikenan. Ai akwai mafita. Sai ki zaɓi abin da zaki yi. Ki tafi mana, ai ba dole aka ki gidan nan ba, sai ki koma gidan naku inda gaske kike yi.
Wani kuma ai biyayyar iyaye ne, dan ka san wallahi da ba dan biyayyar iyaye ba babu abin da zai sa in aure ka, me zan yi da kai?
Haka kika ce?
Haka na ce, kuma sannan Umar, in ka haifi a cikin Inna Aisha ka sawwaƙe min ka ga yanzu in ban tafi gidanmu ba.
Me kika ce?
Idan ka haifi a cikin Inna Aisha yau yau ɗin nan ka sawwaƙe min ka ga in zan ƙara kwana a cikin gidan nan.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta da.
Kai, Maimuna, yanzu abin naki ya wuce kaina har ya tafi kan mahaifiyata? Ya yi kyau. Ni kuma Umar zan nuna miki cewa na haifi a cikin mahaifiyata, kuma zan nuna miki ni ɗan halak ne. Ki je gida, na sake ki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Umar ta fi nuna fari.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Anya nan gaba Sale, masu mulkin nan da sarakunan nan, anya nan gaba Sale da ke ba za su karɓe ba sai iya su isu kawai. Ana.
Aha ba, ya za haka ta yi? Ai kai ma ka san haka ba za ta taɓa yiwuwa ba, tunda talakawa su suke noma raken nan, kuma kaga ba ta yadda za a ce an hana talaka noman rake.
Gaskiya ne. Allah har na ji daɗi, alhamdulillah. Amma ka san me yake faruwa?
A'a, sai ka faɗa.
Na ji malamai fa sun ce fa ranar gobe kiyama sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa za ta haɗe. Yanzu idan ta haɗe, ina masu rake za su?
Mahaɗa mana.
Ina kenan?
Inda aka haɗo su masu raken mana, aka kawo su duniya.
To amma dai a can ɗin za a samu raken ko?
Eh, sai dai masu raken.
Ai da sauƙi, alhamdulillah. Inda aka samu kaya, inda aka samu mai kaya, ai an samu kaya a to ka ga Allah, amma a ce ba da ke yi ka sallami wannan yaron. Dan gidan dan tama ne.
Maimuna, me zan gani haka, Maimuna? Me ya same ki? Me zan gani haka? A'a.
Baba saka ni a ɗaki ya lakaɗa min shegen duka kuma ya ce in tafi gidan ubana ya sake ni.
Duka fa kika ce, Maimuna? Duka? Ina uwar tasa take?
Tana cikin ɗaki kuma tana ji yana duka na ina ihu, amma ta ki fitowa ta karɓe ni.
Lallai. Ƙwarai ba shakka ai. Wato dama abin da ta shirya wa kanta kenan? Ta biyo ni gida rimi-rimi har da lallaɓa ni ai auren nan? Abin da za ta min kenan? In Allah da ba zai kashe ki ba. Tunda ya riga datse igiyar auren ku tsakanin ki ke da shi, ai babu abin da zai same ki. Kuma zai zo ya same ni, ita ma za ta zo ta same ni ai. Wallahi sai ta fuskanci bacin raina. Ɗauki kayan ki shiga ciki ki shiru, kin ji? Rabu da su. Rabu da su, yi shiru, kin ji? Daina kukan nan, daina kuka. An taɓa auren duka? Ni ban taɓa ganin auren duka ba. Rashin mutunci kawai. Shi ya daka ita ta shiru ta zuba ido tana kallo, ta ƙyale shi. Wallahi da ni take zance, za ta zo gidan nan ta same ni ne.
'Yar tsakar gida.
Sarki rayuwa. Wanda kake ganin ka isa da shi, ashe baka isa da shi ba. Kullum gaya maka magana nake Umar, kullum sa ka a hanya nake Umar, sai suba cewa kake yi. Wace irin rayuwa ce wannan?
Inna, wallahi ba haka ba ne. Halin yarinyar nan ne yayi yawa wallahi. Suna da matsala gaskiya.
Umar, ba ku san halin mata ba, ku maza ba ku san halin mata ba. Wata macen idan ta samu juna biyu, shikenan zaman lafiya fa ya ƙare a cikin gida. Saboda mu mata mu muka san halin da muke ciki inda wannan abu. Amma ku kuma maimakon ku yi haƙuri ku danne mu, a'a sai ku yi ta botsarewa kuna tunanin ko wulaƙanci ake muku ko wani abu.
Wai Maimuna? Maimuna, ba wani maganan ciki ba, ciki ne yasa ta wannan rigimar ba. Sanin kanki ne ke kanki kafin ta samu cikin sau nawa kina mana shari'a ne da ita. Akan ta gyara zaman mu da ita. Ta ki gyarawa. Saboda haka idan dai Maimunan da na sani ne a haka take kuma ba ta taɓa gyara halinta ba. Ni na gaji wallahi. Na gaji gaskiya. Na gaji. Wannan wace irin rayuwa ce a kaina aka fara aure? Dama sai da dinga gudun irin wannan abun. Gashi nan abin da nake gudun ya zo ya faru.
A riƙa kyautata a bawa zato dai, sai Allah ya shirya. Dama ai tun da ka botsare tun farko ka sara wa maganan nan allo, wallahi na san sai an samu akasi.
Wallahi inna ba haka ba ne. Ni da zuciya ɗaya na aure yarinyar nan saboda in faranta miki rai. Kuma ga abin da ta dinga aikata, abin da nake tsoron ne ya dinga faruwa. Kin ga ina amfanin irin wannan? Ni gashi yanzu ta je ta sa ma kwata-kwata na tsane ta a ce ita ce matata, wallahi na tsane ta da gidana da zama da aure. Wallahi na tsana.
Yanzu a matsayina na uwa ni na ce ka yi haƙuri. Ka je ka bi kanto matarka ka dawo da ita ɗakinta. Ta zo ta haihu a ɗakinta cikin sutura asiri a rufe. Idan muka bata ta haihu a gida, nan ma a garin al'ada ta Malam Bahaushe kawo manda kawo daddawa, a nan ma za a kuma samun wata babbar baraka.
In dai dan haka ne ni wallahi ban damu ba. Ki batta kawai, ki haƙuri, ki batta a can gidansu ta haihu. Duk abin da suke buƙata ni kuma zan nema zan kai musu. Ni na huta dan na gaji, na gaji da tashin hankalinta. Kin gani yanzu gashi ta kai ta kawo ma na tsane ta ita ce matata, wallahi na tsana ka.
Ina Umar? Tunda ina roƙonka kana botsarewa, ban ce ka je ka dawo da ita ba, amma ni zan je na dawo da ita ɗakinta, ta zo ta haihu a ɗakinta.
Inna ke kuma?
Idan ta zo kuma ka ce ba za ka yi duk abin da ake yin ba.
Gaskiya ba a mun adalci wallahi, wallahi wannan ba.
Waye ba maka adalci ba? Iye? Zo dawo, a dawo ka zage ni. Dawo zo ka zage ni gaba da gaba. Ai ba sai ka tafi kane ba, ai duk mutumin da za ka magana ya tafi yana buga kafa, wallahi shaida ce ta zagi. Yanda bata ga mutunci na ba kai ma baka gani ba. Ina ganin kai ne babba a cikin ƴan uwanka, kai ne mai hankali. Ashe kai ne shirgegen mahaukacin, ashe shashasha ne kai. Mara mutunci ka tafi kana buga min kafa, ai kowa ya san irin wannan kai mutum magana ya tafi yana kunkuni ai zagi ne. Duniya ba dole kai haƙuri ba, wallahi in baka yi haƙuri ba kai ne a wahala. Na kan butar shayi.
Ki gyaro mu'amala ina jan kunne, duk sirka ki binne.
Gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya.
Maimuna, har yanzu kukan nan kike kina zubar da hawayenki? Haba Maimuna.
Ni baba ba komai ba ne yake damuna. Umar ya ƙara janyo min ƙananan magana a cikin garin nan. Za a ce ba na zaman aure ne.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kansa yawa kuma kansa ya ja zagi. Ina ruwanki da shi? Maimuna, wannan aure naki da na haɗa ki da Umar, wallahi tallahi na haɗa ne saboda zumunci. Kuma na ɗauka cewa wannan aure ni ma farin cikinsa zan sha. Inda na san haka ne ba zan kai ki gidan Umar ba. Amma haka ƙaddarar ki take, kin gani? Domin zumuncin Allah ne, kana taka Allah yana tashi. Amma ki haƙuri ki daina kuka. Ki cinye wannan jarabawar, kin ji?
Ni babu abin da ya fi damuna. Na yi auren farko ya mutu, na yi na biyu. Yanzu gani za a yi kaman ba na zaman aure ne. Ba wanda ma zai zo ya ce zai aure ne.
In Allah da za a aure ki, domin addu'ar da muke miki ko insha Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Addu'a kullum nake miki. Allah zai yanke miki, ki daina kuka ki share hawayenki. Yanzu idan maƙotan nan suka shigo suka ganki a zaune kina wannan kukan a cikin gida, dariya wasu za su yi min wallahi. Kin gani? Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Allah zai yanke miki al'amarin. Haka jarabawar ki take, yi haƙuri ki daina kuka, kin ji? Ki yi shiru ki share hawayenki. Tashi ki je ki ciki, kan sake ji kina zubar da hawayen kina kuka, kin ji? Wataƙila ma ko abinci baki ci ba ko?
Laraba ya gida?
Lafiya lau, ya kuke ya bayan rabuwa?
Kwana biyu Wallahi sai alheri. Madalla. Yau sani.
Yawwa.
Yawwa. Bari a ɗauko tabarma ko?
A'a, sauri muke yi, muna sauri ne, ba zama za mu yi, muna tare da mai ɗaukan kaya ne.
Kaya kuma?
Inna Hauwa ta ce a zo a ebi kaya tabbas.
Ai ba inda kayan sayarwa a gida.
A'a, ba kayan sayarwa ba, kayan Maimuna mana.
Kayan Maimuna?
Kayan Maimuna.
Laraba, Laraba ki ji tsoron Allah. In baka kulla alheri ba a wannan rayuwar, ba zai yiwu a ce ka shiga cikin wanda suka watsa shi ba.
Ni ba ruwana, ni yar aike ce. Kaki kalefi na aiko na aka yi in zo in ɗebi kaya. Kin ko ba ni da matsala.
To abin da za a yi. Bari in baki yau ga kujera. Ki dan zauna ki jira ni. Ina zuwa, bari in zo minti 2.
Suna nan muna jira.
Dan jira ni da Allah, kin ji?
Yawwa.
Yawwa.
Abin da za ki yi sai dai ki yi ki gama. Inda aure ya ƙi ya ƙi cinyewa, abu ya ƙi daɗi.
Yar tsakar gida, yar tsakar.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren za mu samu matsala da ke. Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka ba kika biye ma zuciyanki, to tabbas za ta kai ki ta baro.
Salma, akwai matsala.
Ina Salma.
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma, Salma.
Duk wata motar da za ta wuce ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun, wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka ji ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma, Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu. Mu kuma mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Baban gida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni, to ni fa bana tare da shi.
Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Haba baiwa Allah. Saboda Allah, saboda kun ga ni matata ba amarya bace ba, shine zan kawo matata nan gurin ai mata kwalliya, amma kawai ku ki kula ta, ku bige a iya amare kuke kwalliya. Haba saboda Allah.
To ai bawan Allah, wannan ita ce matar taka ai.
Wannan ce matar tawa? A'a, ni matata ba amarya bace. Wannan kuma da ganin kin san amarya ce.
Baby, ni ce.
Wallahi ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce ke koma haka?
Ai dama na gaya maka, in dai za ka kawo matarka M&N Beauty Salon and Makeup, to za mu gyara maka ita. Tamkar amaryar da aka kawo ta gidan mijinta yau.
Ni na ga zahiri. A'a. Da kawo mata ai mata kwalliya sai a mai da tamkar wata amarya? To wallahi na fasa miki kishiya. Ba zan miki kishiya ba, na fasa.
A'a, me za a yi da shi? Me za a yi da shi? Rike wallahi na.
Ga masu neman inda za su same mu, ku zo mu, sabuwar mu mai suna Global Imperium da take kan titin BUK Road, Kano, wadda take opposite ɗin Zone 1. Shagonmu yana nan namba ta 6, shine namban shagonmu. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana silent ne. Sorry, my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min, na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store, kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din, kina buɗe shi, kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe, kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa na ce in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. My customer, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min, na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta. Kullum ina sa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya.
Dan Allah dan Annabi. Dan Allah roƙonki nake Aisha. Me kika zo gidana? Me ya kaki gidana kuma? Hmm?
Haba Hawwa'u, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, yarinya ta koma gidan mijinta, ta je ta haihu cikin sutura a ɗakinta.
Haƙuri ya wuce wanda nai? Ai na yi haƙuri ai. Kuma yarinya ce dai Maimuna na ce ba za ta koma ba. Aure ne da hannunku kuka sa almakashi kuka datse auren nan. To a haƙura kawai. Yawa.
Ciki ne da ita dai. Idan Allah ya sauƙi Maimuna lafiya, zan ɗauki ɗan nan jinjirin kai miki. In ya so ki je ki ya zauna a gidansu, ya zauna tushen inda mahaifinsa yake. Shine kawai mafi ala.
Wallahi Hawwa'u, kin bani mamaki. Ni ko ina ganin ko a titi kika gaɗa aka ce jinin Umar ne, ina tunanin jinin ki ne. Haka duk inda na ga mutum aka ce jinin Maimuna ne, ina ganin jini na ne.
Wannan daban, na san da haka. Amma dai yanzu wannan, dan Allah da Annabi ki yi haƙuri ki koma. Aure babu shi, ba a taɓa rayuwa haka ba. Ni ban ga dalili ba. Abin da ya fi sauƙi.
Shekara da shekaru mun rabu, mun haɗu muna begen juna. Kuma yanzu mu zo yara 'ya'yan cikin mu su za su haɗa mu, ba mu isa mu da yaran nan su yi abin da muke so ba kenan.
A'a. Aure fa riga an datse shi, kun sa almakashi kun datse auren nan. To don haka kowa ya haƙura. Ni ba na son wannan.
Aure fa abu ne mai rai. Allah bai hana ba, amma shi kansa baya son ta.
Tun yaushe kuka sa almakashi ko datse auren? Ai kun gama kashe shi ku. Ai aure kun gama kashe shi, kuma me ake so a jira? Me ake jira kuma?
Yawwa, ga Maimuna nan. Ta zo, idan har ta amsa min da kanta cewa ba za ta koma gidan Umar ba. Wallahi na haƙura, na san haka Allah ya rubuta.
Maimuna gata.
Maimuna, zo mana 'yar albarka. Maimuna, kina so za ki koma ɗakin mijinki ki zauna cikin sutura, ki haihu cikin sutura, ko kin fi so a baki a nan?
Baba, gaskiya ni ba zan iya sake zama da Umar ba.
In ce dai kin ji ai. Kin ji dai abin da ya fito daga baki Maimuna ko? To shikenan, dan Allah dan Annabi a haƙura. Kin ji dai zancen daga bakinta ko? Je ki ɗaki. Kin dai ji amsa ko yanzu ko? To shikenan, a haƙura da Allah da Annabi ai. A gaida gida ai, na gode.
Hawa.
A gaida gida.
Hawa, kan me haka da ki Hawa?
Ai ma mun yi.
Wai me kike shiri ne?
Komai ɗaki ya samu albarkar ƙofa ce. Ba komai. Allah ya hutu zuciyarku, Allah ya ba ku haƙuri.
Duk sirka ki binne, kin ga ki daina tone-tone. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida.
Inna?
Na'am.
Komai na duniya sannu ne.
Kaga dai yadda abu ya kasance. Wai abun bai daɗi ba inda mutum ya ji.
To inna, kin je can gidan ne ƙauyen Burudan?
Na je daga can ma yanzu nake. Ina can yawon labari, ashe ma sun zo sun kwashe kayan.
Subhanallah. Sun kwashe kaya?
Gaba ɗaya abu an yi shi don daɗi, ɗaci ya hana ci. Ni dai Allah ya sani. Na yi wannan abu ne domin ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninmu. To kuma abu ya zo ya juya ya zama wani kala.
Wannan aure gaskiya bai daɗi ba. Ubangiji Allah ya sa kan shi fa alkhairi.
Allah ya sa haka ne alheri a gare su gaba ɗaya har da mu.
Amin amin.
A sannu kun ga komai gaba zai yi gyaruwa.
Yanzu na shi Umar ɗin yake.
To ni tun da na fita zan yi masallaci, na ga fitarsa, gaskiya ba san ina yi ba.
Ka je ka duba shi. Ku tattaro gaba ɗaya ku zo, ina son magana da ku.
Ku yi haƙuri, zaman aure kun ga ibada ce. Da daɗi babu daɗi ku riƙe ta jarabta.
Ba daɗi ya ba.
Allah yana gani, ku yi haƙuri gaba ku yi dace.
Abi.
Na'am Tani.
Yanzu nake jin ban ji daɗi ba wallahi akan abun nan.
Da aka yi me?
Yo shawarar da kuka ba ma Maimuna akan mijinta ya sake ta, kuma gashi yanzu ya sake ta.
To ke me naki a ciki?
Ba kwa ganin shawarar da kuka bata wata rana ba za ta ji ciwonsa ba?
Ba fa wani ya kashe mata aure ba. Ita ce ta ce mana ba ta jin daɗin zaman auren nan, kuma ba son shi take yi ba aka aura mata shi.
Ta ce a ba ta shawarar yadda za ta yi. To macen da ta ce ba ta jin daɗin zaman aure, wace irin shawara ta rage wacce za a bata? Ta kashe aurenta.
Amma dai raba aure ai da ciwo.
Ba fa mu muka raba ta da mijinta ba. Ita ce da kanta ta kashe aurenta, kuma ta ɗauki kayanta da kanta ta koma gidansu. Kin ga kuwa ai ba za a ce mu muka kashe mata aure ba.
Ni yanzu wani abu ya faɗo min a rai. A ce yanzu mijinta ya zo ya ce zai aure ki, ke za ki yadda?
Eh to, aure nufi ne na Allah. Shi aure nufi ne na Allah, matan mutum kuma kabarinsa. Sai dai in bai zo ya ce yana sona ba. Amma in dai ya zo ya ce yana sona, babu abin da zai hana na karɓi soyayyarsa.
Kina ganin ita za ta ji daɗi a ce kin auri mijin ƙawarki?
Tani, ni fa ba ni na kashe mata aure ba. Ita da kanta ta ce ba ta jin daɗin zaman auren nan da kuma wannan mijin. Kin ga kwa ni in dai zan aure shi kuma zan ji daɗin zama da shi, to zan iya auren shi. Kuma ni ba zan taɓa sakewa na yi masa abin da ma zai sake ni ba. Kin ga kuwa ba mu muka kashe mata aure ba.
Yanzu dai na fahimce ki, kina ganin za ki iya auren mijin Maimuna kenan.
Ƙwarai da gaske, sai dai in bai zo ya ce yana sona ba. Amma in dai ya zo ya ce yana sona kuwa, zan karɓe shi da hannu bibbiyu.
Da juriya ake cimma dukan nasara. Rikicin cikin gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya na nan kafin fita ka.
Wai Umar ne yake tattara kayan zai tafi birni.
Umar nawa?
Shi.
Birni. Kaga, yana nan koko ya tafi?
Wallahi yanzu dai masu ɗaukar kaya a mota wai suke ba da labarin cewa ya ce ya sauke shi a can birni.
Amma dai suna nan ba su tafi ba.
Eh, ba na jin sun tafi.
I sauri ka je ka kira mun shi, ka ce ya zo maza maza yanzu, ina son ganin sa.
To shikenan.
I sauri da Allah ya zo. Ya zai mun haka? Za ka goma ɗaya ba ta faru ba. Allah ka shiga lamarin.
Wani abu ya faru ne?
Wani abin asha mahaifina aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ƙi sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka saka min wannan kalma?
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya, suna na Salisu S Fulani, kuma ni ne Jamil a cikin shirin Wata da Zara. Wannan shiri namu mai suna Wata da Zara mun shirya tsar domin kawo muku ci gaban shirin, wato zango na biyu, season 2 kenan.
Ana bikin ɗan Lami ne na Tanimu ya sako kai. Wata da Zara.
Dan Allah ki daina, in wasa kike yi, ba na son irin wannan wasa.
Don haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100,000.
Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bugiranta yake ba. Wata da Zara.
To matsala yaya?
Sabuwa ce ta kunno kai ko kuwa wacce na sani ce a baya?
Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da ƙanwata da Amina?
Inda za mu ci da kawo muku shi a tashar mai farin jini, wato Wata da Zara TV. Ina kiran masoya ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wata da Zara TV sunan shirin kuma Wata da Zara.
Wannan shiri mai dogon zango zai rinƙa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Wata da Zara. Ku dai ku yi subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku samu damar kallon shirye-shiryenmu. Mun gode.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. Yar tsakar gida, yar tsakar gida, yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado Ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.